Hotels. Menene amfanin hotel? Shi dan menene aka yi hotel? To me yasa idan aka ga wa'insu mutane a hotel ko kuma aka ga mutum a hotel, gaba ɗaya sai a concluding cewa ya je iskanci ne? Mutane, za mu yi magana akan hotel. Jama'a, wai me yasa mutane da yawa ko, subhanallah, abin da zai kai mutane da yawa wuta, to wallahi zato ne, saboda zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Mutane, ku cire halinku da tunaninku daga zato da shiga hidimar da ba taku ba. Yanzu mutum daga an ce hotel, daga an ce mutum ya je hotel ko kuma an ga mutum a hotel, perception na mutane wani daban ne, wani irin perception suke ma mutum, wani irin kallo cewa ka je hotel. Shi wai shin hotels, menene hotel? Hotel, an yi hotel ne wuri ne na saukan bako, guri ne gidanka ya ishe ka, kana so ka samu gurin da za ka huta ma rayuwanka. Guri ne wanda kana so ka canja destination, ka canza environment daga inda kake ka koma wani environment na daban, ka ji wani daɗi, ka sha wani iska wanda ba gidanka ba. Guri ne wanda idan ka yi aure kana so ka je honeymoon, ka kai matanka can, ku je findi, ku je hotels, ku je ku yi kwana 2, kwana 3, kwana 4, ku sha shagalinku, ya changing of environment. Guri ne wanda ka yi tafiya baka da masauki, ka sauka a gurin. Ba sai mutane suka canza abin ya zo ya zama hotel wurin fasikanci ne, wurin iskanci ne, wurin ko aikata kowane irin alfasha ne a wurin. And that's why aka samu perception kala-kala. It depend on abin da kai ya kai ka da abin da Mr. A ya je yi a hotel daban da abin da Mr. B ya je yi a hotel. Hotel ana zuwa conference, ana zuwa meeting, ana zuwa taro aure, ana yin komai a hotels. Huh? It depend on kai abin da ya kai ka hotel ɗin nan. Amma yau da zarar mutane suka ga mutum a hotels, wallahi ta hotel ba ƙaramin taimako yake ba mutane ba. And is a genuine business, business ne wanda ba haramun ba ne ba a ciki ka gina hotel, amma da manufar da zaka gina. Akwai hotel ɗin da zaka ga cewa hotel ɗin matan aure ne kawai. Akwai hotel ɗin da zaka ga ba a, yani ba a son wani, ana zama very careful akan abubuwan da ake a hotel. Amma normally hotel wuri ne wanda zaka je ka baje kolinka, ka yi hidimanka, ka ji daɗin rayuwanka, ka yi activities ɗinka. Idan baka son hayaniya a environment ɗin da kake, ka dawo wani environment ɗin, shine hotel. Amma subhanallah, wai wani jiya wani ya gani na je hotel. Yeah, da na je hotel, I went for a conference. Kawai yana kalle ni sai ce min yayi, "Wai kuma dama kuna zuwa irin wannan wurin?" What do you mean mu dama muna zuwa irin wannan wurin? Kamar ya mu dama muna zuwa irin wannan wurin? Eh, muna zuwa irin wannan wurin mana, amma abin da ya kai mu daban da abin da ya kai ka. Baka san me ya kai ni ba. Ya akhi, baka san me abin da ya kai ni a wurin nan ba, amma kawai you just concluded iskanci ne ko kuma gurin namiji ne na zo. Sai a ga namiji a hotel abin bai damu mutane ba, amma idan aka ga mace a hotel sai kaga ana mata wani kallo na daban. Mace ba za ta iya zuwa hotel ba saboda wani bukatan ta na cewa yau tana so ta huta, a'a ta bar garin da ba nata ba, tana so ta samu masauki ta zauna, a'a wani seminar ne ya kai ta, a'a wani taro ne suke so su yi, a'a menene ya kai ta. A'a, dole sai namiji ne, iskanci ne zai kai mace hotels? Mutane, ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Kar ku, wuta is real. Za a sa mutane da yawa a wuta wallahi saboda zato. Saboda zato. Wani ma a ganki da namiji kun fito a ƙofar hotel haka, a ganku kuna fitowa kuna tafiya, wallahi za a ce shikenan sun je sun gama iskanci ne sun fito, gashi nan zai za ta raka shi ko zai raka ta. Ba ku san me ya kai su ba, ba ku san me ya alakarsa ba. A'a nan suka haɗu, a'a wani abu ne, ina ruwanku? Laifi tudu ne, wato ku taka naku hango na wani ba iskanci ne ya kai shi, amma kai in ya ganka a gurin sai dinga mamaki me ya kai ka. Malamai suna zuwa hotels, president na zuwa hotels, ko ɗan dako na zuwa hotels, pastor na zuwa hotels. So kenan babu na kirki kenan wanda zai je hotel? Babu wanda abin kirki ne zai kai shi hotel, sai iskanci ne zai kai shi hotels?
Ya subhanallah, mutane ku ji tsoron. This thing is getting out of hand. Ƙauyanci ne, wawanci ne, jahilci ne. Kaga mutum a guri kawai ka concluding cewa ga abin da ya kai shi, wanda kuma ba abin bane ya kai shi. La ilaha illallah. Astaghfirullah.